Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Yara Amanar Allah. A cikin wannan shiri mukan tattauna ne dangane da halin da yara suke shiga a duniya baki ɗaya, a kowane nahiya da kuma kowane irin ainihin jinsi na al'umma. Mukan duba halin da yara suke shiga, walau hali ne na jin daɗi ko kuma hali ne na akasin haka. A shirye-shiryenmu da suka gabata mun leƙa gurare da dama, tun daga jihar Kaduna muka leƙa Kebbi, muka leƙa Zamfara, muka leƙa Sokoto, inda muka kawo muku rahotanni yadda iyaye suka yi sakaci da amanar da Allah ya ba su na 'ya'ya. Kowa ya sani, ɗa ba a sayan shi a kasuwa, kyauta ce daga Allah subhanahu wata'ala, musamman ma ga masu bin addinin Musulunci. Malamai sun karantar cewa Allah yana iya baka 'ya'ya mata, yana iya baka 'ya'ya maza, yana iya gauraya maka, in ya kuma ga dama ma ya hana ka. To kaga wannan abu ne daga Allah. Wayansu zaka ga suna kashe miliyoyin kuɗi domin su samu wannan 'ya'ya, amma idan Allah bai kaddara za su haihu a wannan duniya ba, ko nawa suka kashe ba za a ba su ba, saboda Allah ne kaɗai yake ba da wannan. To wannan yasa a yau a cikin wannan shiri namu, saboda za mu tattauna ne dangane da yadda muke ganin yara suna watan gaririya, suna gararan ba a titina da wurare wanda mu a ganin muke ganin bai dace ba, guri da masu haɗari, musamman ma manya-manyan titina da ainihin makamantansu, da kuma hali yanzu na tsaro wanda yake kwata-kwata babu tsaro, amma za ka ga an bar yara sakaka. Za ka ga uwa tana cikin gida ta bar yaro, ya Allah ma kila aka ɗauke shi ba ma za ta sani ba. Yanzu kuma kowa an mai da wani karin magana da Bahaushe ke cewa idan jifa ya wuce gidanka ya faɗa gidan kowa. To wannan yasa muka gayyato waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan harka na ainihin tarbiyyar yara, musamman ma tarbiyya irin ta addini, addinin kuma irin ta Musulunci, domin mu tattauna da su, su ƙara fito ma mutane da manufarsu da kuma yadda suke gudanar da ayyukansu domin mutane su kare. Za mu so malamai su gabatar da kansu daga bakinsu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam.
To za mu so mu ji sunan malamin.
Adam Abdul.
Na'am, sannan mukaminka kuma?
Shugaban makarantun tsangayu na gundumar Gasa.
Na'am, sai kuma?
Awwal Umar.
To.
Tirejara na wannan ƙungiyar, shugaban makarantu na gundumar Gasa wanda take ƙarƙashin Alaramma Malam Adam Abdul.
To Hajiya Maryam, yau Salinga TV za ta cika aljihunta da kuɗi. Ga shugaba ga tirejara, ai ko kin ga alhamdulillah fa ni'ima. To madalla. Barkanmu da shigowa.
Barka da.
Yawa. Malam Adamu, ko kuma in ce Gwani.
Na'am.
Bari in kira ka da sunan da ya dace.
Na'am.
Ga magarin mutane sun ce maka malami, kuma na ce kuma Gwani.
Na'am.
Gwani Malam Adam.
Na'am.
Me za ka ce dangane da aikinku na tsangaya?
Na'am. To da farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Hakika na gode ma Allah subhanahu wataala da na samu kaina a wannan gurin, ba don komai ba sai don tattaunawa akan abin da ya shafi al'umma gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
Baicin wannan kuma abin da ya shafi addini. Saboda haka hakika ina gode ma Allah subhanahu wataala, musamman abin da ka ɗauko magana da farko, abin da ya shafi tarbiyyar yara.
Haka.
Gaskiya ne, tarbiyyar yara wani abu ne da Allah ya wajabta a kan iyaye. Ba don komai ba, dama tun asali za a ga malamai sun faɗi, hadisi ya tabbata da kwai haƙi guda huɗu wanda yake ke kan iyaye. Mahaifi kenan. Da kwai haƙi guda huɗu wanda ya rataya a kansa.
Na'am.
Na farko, tun asali ya neman ma yaransa uwa ta gari.
Masha Allah.
Tun lokacin da zai aure, ya san wace ce zai aura.
Tun kafin ma aure uwar.
Tun kafin aure.
Ikon Allah.
Sannan tun daga nan ya zaɓan ma 'ya'yansa uwa ta gari. Baicin wannan, idan Allah ya ba su haihuwa, haƙin da ke biyo wannan na biyu kenan shine ya sa ma yaron suna mai kyau. To idan ya sa ma yaro suna mai kyau, sannan haƙin da ke biye da wannan, sannan ya tarbiyyantar da shi, ma'ana ya karantar da shi littafin Allah Alƙur'ani. To sai haƙi na gaba wanda yake idan ya girma ya isa aure, ya masa aure. To wannan haƙin guda hudun, wanda aka fi samun matsala shine kan na tsakiya kenan.
Wanne ke?
Ma'ana na tarbiyyantar da shi, ya karantar da shi littafin Allah Alƙur'ani. Saboda ta hanyar da zai karantarwa din, saboda karantar da ɗanka ya zamanto ta hanyoyi da yawa ne. Ko dai ya karantar da shi a gidanka, wanda za ka ɗauko malami na karantar da shi, ko kuma da kanka za ka karantar da shi. Wannan kenan. Domin wannan kuma ya zamanto na gwame da wasu abubuwa ne guda biyu.
Masha Allah.
A wannan zamani da kwai na addini da kwai na boko.
Na boko.
Dole idan ba wa maki, idan kai ka iya na addinin za ka karantar da shi a gida, da kwai buƙatuwan ka sa shi a na boko. To dole kowanne kuma da kwai hanyar da za ka bi na kula da ya yake yi. Idan a gidan ka ɗauko malami ne, ya suke karatun? In kuma na ji a boko ne, yana jiyan ko ba jiwa? Saboda haka wannan kenan haƙin da ke kan iyaye. So to gaskiya mu da Allah ya ɗibiya mana wannan nauyin, kafin nauyin ya hau kanmu, mun san wasu abubuwa kaɗan ne. Amma da yayin da nauyin ya hau kanmu kuma sai muka san abubuwa da yawa.
Abu ya buɗe.
Sai abu ya buɗe da yawa.
Abubuwan da da ba ku Masha Allah.
Sai muka abubuwa da yawa. Saboda musamman abin da ya shafi tarbiyyar yara, musamman almajirai da ake magana, ake ganin su a ko'ina, a kowane sashi. Musamman kuma ka san a jihar Kaduna babu wani local government wanda ke da yawan almajirai irin Igabi local government.
Local government, ƙwarai.
Sannan a Igabi local government din kuma babu guri mai yawan almajirai irin Hayar Gasa. To shi yasa da Allah ya bamu wannan nauyi ya ɗibiya mana akai, sai muka san abubuwa da yawa.
Sosai.
To a iya ƙoƙarin da muka yi na kallon yadda abubuwan suke, to gaskiya a iya binciken da kwai gyara da yawa.
Akwai gyara ki.
Da kwai gyara da ke da yawa.
Masha Allah.
Tun da in fara daga sama, tun daga kan malaman yara kenan, sannan a zo a kan yara din, sannan kuma almajiran a kashi uku da muke kallo, a kashi uku, kashi biyu ne almajirai, kashi ɗaya ba almajirai ba ne. Saboda musamman yanayin halin rashin tsaron da ake ciki a nan gundumar Gasa, da yawa da kwai 'yan gudun hijira wanda yake idan suka zo babu mafaka, sai a ce a nemi gidan Gwani Adam Abdul. Da yawa mun ma wasu masauki, mu neman masu gurare haka su zauna. Din da kuma wanda suka zauna suna da yara sun wuce 15, amma kullum su ma fita suke bara. Kullum za su ɗauki kwanukan su ne saboda ba wanda Eh, za su ɗauka kwanukan su fita bara, wanda yake kuma ba su da ba sai dare.
Kuma ba su da yawa ma.
Kuma a cikin abin da suke nemo a haka suke tallafa ma iyayensu. So irin wannan suna da yawa. Saboda haka shi almajiri da kwai lokuta na karatunsa da yawa, duk da makarantun suna da bambanci yanayin tsarin karatun nasu, amma za ka iya gane cewa wannan ba almajiri ba ne, domin tsarin karatun almajirai da yawa, wasu in suka fara karatu da asuba, da asuba, to ƙarfe 7:30 sun tashi. To da ƙarfe 7:30 in suka fita zuwa ƙarfe 9, ƙarfe 10 za su dawo su yi karatu.
Masha Allah.
Daga nan ba za su tashi ba sai irin 12:30, ƙarfe 1 Na rana.
Na rana.
Wasu na da wannan tsarin. Daga nan kuma sai wasu sai ƙarfe 4. Daga ƙarfe 4 za su shiga su tayi ƙarfe 6. To daga nan kuma sai karatun dare. Saboda haka irin wannan lokutan in kana ganin almajirai da yawa, wasu ba almajiran ba ne. Saboda haka wannan tsari wani tsari ne wanda yake da kwai buƙatuwan ba wai gwamnati kaɗai ba, masu hannu da shuni, mana wanda suke za su iya ciyar da addinin Allah gaba da tallafa ma bayan Allah, domin inda aka ce maka wannan halittar Allah ne, ko da dabba ne, da kwai buƙatuwan ka rasa samu ka tausaya masa. Saboda haka wannan da yawa zaka ji Bahaushe na cewa idan dambu ya yawa baya jin mai. To kaga anan kamata Bahaushe ya ce idan dambu ya yawa sai an zuba man da yawa ne.
Gaskiya ne.
Eh, idan dambu ya yawa sai an zuba man da yawa.
Ba za a ce baya jin mai.
Eh, ba za a ce baya jin mai. Kaga kamata ya ce sai an Da kwai mai din.
Tunda ai akwai mai din.
To kaga ashe sai an zuba da yawa.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan shine nake gani ya kamata dole da kwai bukatuwan gwamnati ta kalla wannan Abubuwa da idon basira, kuma dama tana kallo ɗin. Amma da yawa mu da yawa dama abin da muke kuka da shi mafi yawanci yanayin hanya. Ka san duk abin da yake ba a danganta shi ga ahalinsa ba, to za a samu kurakurai da yawa.
Za a samu sosai kuwa.
Amma idan aka samu ahalin abu aka ɗibiya masu nauyin ga aikin da ake so ku yi bisa wannan tsarin, to in dai ahalin abun ne za su yi ƙoƙari ga za su yi.
Gaskiya.
Wanda yake da yawa kuma idan aka samu kurakurai, to kaga za a nosar da su cewa guri kaza ku yi kuskure, sannan kuma za su iya gyarawa din. To amma mafi yawanci wani lokacin za a ba da gyara ne a hannun wanda yake kuma ba su ya kamata a ba su gyaran ba.
Masha Allah. Masu kallo, kun ji shimfiɗa mai kyau da gwani Malam Alaramma Adamu ya mana. Bari mu tafi ga ainihin tirejara kafin mu sake dawowa gurin gwani. Wato ma'ajin kuɗi kenan. Duk da a ƙarshe na ji gwani ya yi magana ana buƙata a tallafa, domin duk aiki da za a yi yanzu dole ne sai da kuɗi. Malam Tirejara, to ba ku da isasshen kuɗi da za ku iya taimaka ma kawunanku domin ganin an inganta wannan ainihin tsari?
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda kai tambaya, hakika ka san kowane abu akwai hanyarsa, kamar yadda gwani ya yi bayani.
Haka.
Hakika mu almajirai a yanzu ɗin nan ba mu da kuɗi wanda za mu inganta wannan tsari.
Haka.
Sannan kuma hanyoyin da za mu samu tallafi ɗin shine har yanzu muka fara bi.
Haka.
Saboda sai mun haɗa da irinku.
To.
Muna da almajirai, akwai wanda suna koyan sana'a da yawa.
Masha Allah.
To amma kuma shi kanshi sana'a yana buƙatan tallafi.
Haka ne.
Dan akwai wanda wasu sun iya ɗinki, wasu suna kan koya, to amma gaba ɗaya sai kaga ana neman jari kuma babu. Sannan kuma kamar inda gwani ya bayani, hakika ana kawo yara. Wasu iyayen hakika in suka kawo yaransu sai dai su bar malami da ɗawainiya. To kaga shi kanshi malami akwai nashi iyalan, akwai nashi yaran. To kamar yadda gwamnati take bayani, take magana a kai, ya kamata a ce ta shigo a riƙa bi duk makarantu, ana samun shugabanni irin wa'annan wanda yake za a samu shawarwari ta ɓangaren su, a san wasu makarantu da ake nema wanda yake za a riƙa kai musu tallafi.
Gaskiya.
Ya kamata a ce a makarantun nan har yanzu muna buƙatan a samu malamai wanda za a turo masu karantar da boko a irin wannan makarantu.
Haka.
Amma da yawa ɓangaren mummuna hayar gasa babu.
To.
To sai dai shi wannan karatu na allo malamai shi ne ake ta ƙoƙari dai a kai, kuma shi bayan karatun allo da kula da tarbiyyar yara. Sannan akwai ɓangaren shi kan shi baran nan da ake yi, da yawa akwai wanda duk ba sa baran. Ba sa baran. To amma kuma duk da haka in ba a samu tallafi ba, sai ka ga baran yana yawa. Sannan bayan haka akwai 'yan gudun hijira, akwai marayu wanda yake suna da yawa a gundumar Rigasa.
Haka.
Kamar yadda gwani ya bayani, hakika ni na sani yana bakin ƙoƙarinsa. Bayan 'yan gudun hijira da marayu, har akwai marasa ƙarfi irinmu da yawa. Don mu ma ba mu da ƙarfin haƙi.
Amma ba kamar masu yara ba masu.
Yawwa, ba kamar irin wa'annan ba. To shi yasa kamar yadda ya bayani, hakika mutane suna zuwa ana neman wasu gudunmuwa ta ɓangarensa. To kuma shi kan shi mun ta ƙoƙarin dama irinku Allah ya haɗa mu da irinku. Saboda za ku iya ba mu shawarwari, za ku iya yin mana hanya wanda yake za mu samu irin wasu gudunmuwa ta wasu hanyoyi daban wanda yake mu ba mu sani ba. Assalamu.
Amma su kallon kun ji bayani daga bakin ainihin ma'aji na wannan ainihin ƙungiya na tsangaya. Wani bari mu sake dawa ɓangaren ka. Akwai rahotanni da muka samu, kila yawancin mutane sun gani a gidajensu, a talabijin ɗinsu, ko kuma wayansu a wayoyinsu, tun da yanzu zamani ne na waya da makamantansu. Ina so ne bari mu kalli wayannan hotuna da.
Da kuma rahotanni, alabashi in muka dawo sai mu ɗan ƙara a kai.
Na'am.
Don ya shafi tambayoyin da za mu yi.
Sunanka?
Muhammadu.
A wace makaranta kake?
Makarantar Malam Ma'aruf.
Wace unguwa?
Sun sa unguwar Mali.
Daga wani gari aka kawo ka?
Daga Maguma.
Maguma, ina ne Maguma?
Gaba da Bauchi.
Gaba da Bauchi? To me ya same ka a jikinka? Daga rigar ka an gani. Waye maka wannan ciwon?
Malamin mu.
Malamin ku? Me kai masa? Jiyo bayan na gani? Subhanallah, daga rigar sama man sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me kai masa? Me kace me kai masa?
Ana kawo abinci, an ban samu abinci ban ci a kai ne gida.
To barkamu da dawowa. Kamar da masu kallo muka kalli wayannan rahotanni. A guni bari mu fara da shi wannan yaro da malaminsa ya mishi duka. Ka ji tambayar da aka ma yaron, dalilin dukansa saboda baya kawo abinci in ya fita. Ka ga ɗazu a cikin shimfiɗanka ka yi bayanin cewa waɗansu idan suka fita tun safe ba sa dawowa masu dare.
Na'am.
Saboda su ne za su je su nemo ma malami abin da za su ci, wanda yake kuma irin waɗannan malaman ba sa cikin tsarin ku kamar yadda ka yi bayani. So abin da nake so mu gane a nan shine wani irin tsari ne ya kamata a ce duk wani malami har da zai ɗauki yara ya karantar da su, wani tsari ne kuka ginda musu ya zama wajibin su ne su bi?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wato bisa wannan hoto da na gani na yaron, hankali na ya tashi.
Dole.
Wato amma na farko abin zan faɗi shi na farko, shi malamin nasu ma malami ne kuwa?
To.
Saboda abin sa nake faɗa haka, saboda akwai ko dai ana samun haka ɗin ba san zuciya.
Yawa.
Amma mu bisa zuwa mu yanda muka tsara, saboda ko da ƙungiyoyi irin wannan da akwai ƙungiyoyi da yawa, amma mafi yawanci wasu suna zama ne a unguwa ko a layi su naɗa kansu, wanda yake ya sha bambanci da namu, wanda yake mu a ofishin hakimi da sauransu, wanda yake al'umma ta san wannan. To bisa tsarin da muka ɗauko a yanzu, saboda irin gyara irin wannan, muna bin makarantu, ko yaro ne aka kawo ma yaro ya kankanta wanda ba zai iya wankewa ba, zai iya kaza ba, to muna hana malamin ya amsa a wannan tsarin. Muna hana shi ya amsa. Dole sai yaro ya kai wani mataki wanda yake zai iya wanki, zai iya wasu ayyuka masu ƙarfi. Sannan da yawa da kai wanda yake ɗin irin waɗannan za ga cewa an fi samun irin wannan a irani. Da kai wanda muke kiransu irani.
Malamai 'yan rani.
Malaman irani wanda yake su ba mazauna ba ne, za su zo ne su wata 3, wata 4, sai su bagare.
Su ci gaba.
To mafi yawanci irin wannan matsalan ba za ka samu ba irin makarantu ba ne tsangayu wanda suke zaman kansu. Dalilin haka sai muka haɗa abun da masu anguwannai, domin mafi yawanci masu anguwannai na gundumar Gasa mun bi su ɗaya bayan ɗaya. Duk da yake lokacin da akan ɗawo mafi yawanci sai da aka tara masu anguwannai da sarakuna, amma bai can wannan an mana umarni mu bi su ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya, saboda sai sun ba mu haɗin kai aikin mu zai kai inda muke so. Bai can wannan sai da muka bi irin DP wanda suke gundumar Gasa duka, wanda yake wani ma daga cikin su da kuma dama wanda aka yi naɗin a gaban su. To amma duk da haka da kwai bibiyan su da muka yi na ziyara saboda su ba mu goyon baya, domin idan muka je muka samu malami yana kan irin wannan tsari na idan yaro bai kawo kuɗi ko abinci ba a mashi duka irin wannan, to ka za mu haɗa da hukuma.
To amma tambayar da nake so in anan, tun farko yaro ne ya kamata ya ciyar da malami ko a'a tsarin da ka faɗa ya kamata a ce idan mahaifin yaro ya zo da yaro ya ijiye mishi komi nashi?
Wato tsarin ne ya bambanta da na da, kuma ko a yanzu a gundumar Gasar da kwai makarantun da yawa ba sa bara. Da kwai tsarin da yake mafi yawanci mahaifi zai kawo, wanda ba sa baran kenan, mahaifi idan ya kawo yaro za a yi lissafin abin da zai ci a rana a kullum, sannan za a yi kiyasta zai iya rashin lafiya, zai iya kaza, zai iya kaza. To sai iyayen yaro ya ije ma malami wannan. To idan aka samu irin wannan za ga baya ba sa bara.
Kamar in ka leƙa nan makarantar askulaye na Sheikh Dahiru Usman Bauchi, za ga kullum a nan suke.
Ba sa bara mafi yawancin su, saboda iyayen suka ɗauka nauyi. To amma mafi yawanci ka san matsalan tsaro ya taimaka gurin wannan abin, ka ga yara barkatai. Ai matsalan tsaro wanda suke shigowa suke baro garurrukan su saboda matsalan tsaro Su dawo su zamanto almajirai wanda ba su da malamai na gaske, su suka fi yawa.
Amma gwani, bari mu koma kan maganar ka na farko akan ababe guda huɗu da kace an ginda ma duk wani uba. A musulunci ne ka kawo su Abin nan.
Na musulunci ne.
Sai mu ɗauki wanda kace ya fi wahala.
Shine tarbiyya.
Tarbiyya.
Na'am.
Wajibin mahaifi ne ya koya ma yaro tarbiyya, ingantacciyar tarbiyya.
Na'am.
Ko?
Na'am.
In ka ga wani wanda ya girme yake da kaya, So shi.
Ka samu. Na'am.
In ka ga kaza ka yi kaza, in ka ga kaza ka yi kaza, kar ka yi zagi, kar ka yi. Tarbiyyan fa tana da yawa.
Tana da yawa.
Ba kaɗan ba ne, littafi ne.
Littafi ne.
Abin nan. To kana ganin malami wanda kaman yadda ka ce ba ma mai zama wuri ibin zai iya tarbiyyantar da yaron shi, ba shi wannan tarbiyyan fiye da mahaifin shi?
Eh to, dama kamar yadda na gaya maka, ainihin tarbiyyan zai taso ainihi daga hannun iyayensa ne. Idan aka samu mahaifiya na gari tun farko, kaga ka ba yaron kaki kenan. To dan ya taso tun a gida dama tana ba shi tarbiyya gurgudu. To amma idan aka ana samun tun asali ana samun rashin tarbiyyan tun daga gurin auro uwa ce. Mafi yawanci wasu na kawo yaron dama ya addabe su ne a can garin. To da yawa kuma wani lokacin idan aka kawo almajirai makaranta, inda sun kai wani mataki, malami da kai amfani da ke yi mafi yawanci da wanda yake in ma ba a anshe su ba, in suka koma can kuma za su koma su zamanto mata gari ne. Amma gwargwado mafi yawanci makarantun gurin tarbiyyantar zukata ne ma bai cin, domin ba wai karatu ne kawai shine karatu ba. A makaranta dole ne a samu cewa tarbiyya ne ake karantarwa gaba ɗaya, karatu, sannan yaro ya san kula da sallah, kula da manya, yana yi bari na bari, dukkan dai wani abin da yake cikin tarbiyya na musulunci. To ya kamata dama a same shi a makarantar allo, makarantar islamiyya, a nan ne ake karantar da shi. Saboda haka da yawa mafi yawanci malamai suna yin yanda bakin gwargwadon su, amma mafi yawanci gaskiya ba zai yiwu a ce malami shi kaɗai ya tarbiyyantar da yara ba.
To yanzu bari mu ƙara masu kallo, bari mu kalli wannan hoto da ni da ku da kuma malamai da muke wannan zore, sai mu yi alƙalanci a kai. Misali wannan hoto, malam gwani, da kake kallo yanzu, kaga yara wannan za a iya kiran da suna guda biyu, ko a ce musu almajirai ko a ce musu mabarata, saboda ga sunan ga kuma kwanan abinci a gefensu. Kaga wannan yaro har kadangare ne ma a kan shi.
Na'am.
Ka fahimce ni?
Na'am.
To kaga wannan Allah wa zai tambaya da dan ba wanda zai so ɗan shi kasance a haka, ko kai ba za ka so ɗanka misali kasance a haka ba.
Na'am.
Kaga abincin nan da na farko a buɗe yake, baka san menene zai shiga cikin abincin nan ba, baka san irin dattin zai shiga cikin abincin nan ba. Kuma duk wanda ya kalli hoton nan ya san yaran nan kila rabon su da wanka sun kwana biyu.
Na'am.
Ka duba kuma suturan da ke jikinsu. Babu wani uba wanda zai so a ce Allah ya bashi kyautan ɗa. Tun farko dama sai da muka yi shimfiɗa muka ce ‘'ya'yan nan gwal ne Allah ya ba mu, domin a duk duniya babu inda ake kyankyasan ‘'ya'ya, Allah ne ke badawa. To amma now gwani, me zaka ce akan wannan hoto ma dai?
To alhamdulillah, abin da zan faɗi akan wannan hoto da nake kallo, saboda haka ni ina ganin kaman da wuya ma idan almajiri ne waɗannan. Ka san dalili?
Madalla, an zo gurin.
Yawwa.
Dama ina so a bambanta mutane almajirai da mabarata.
Saboda abin sa
Ka gane? Kuma in ba kuɗin ba, ni da ire-ire na ba za mu iya bambanta saboda ba harkar mu ba ne. Amma ku da kuke harkar tsangaya, ku ne za ku iya fito ku ce okay, ga almajiri ga mabaraci.
Na'am.
Na'am.
Abin sa nake cewa wannan da wuya in almajirai ne, saboda dalilai guda biyu ko uku. Saboda haka wannan idan ka kalle su ga duk makaranta, musamman wani tsarin da muke kai, da kwai lokuta da ake kallon waye bai wanka ba, da kwai ranar wanki, da kwai ranar wanka, da sauran ana lura da irin wannan waye bai wanka ba waye. Kaga ta irin wannan tsarin zai nake ganin cewa wannan ba almajirai ba ne. Sannan kullum malami ai ba zai ma iya barci ba sai ya gane kowa ya dawo gida.
Masha Allah.
Ba zai yi je ya kwanta ya barci da iyalansa ko da yaransa kuma yana tunanin da ko wani almajirin shi bai dawo hankalin shi a kwance, ai ba zai yiwu ba. In dai malami ne ya san abin da ke dole ya ga cewa waye ya dawo waye bai dawo ba. Idan da ko wanda bai dawo dole ya ɗauka wani mataki ne na sanar da masu unguwanni da cikin yaron da yadda ya kamata. Hankalin shi ko ba zai kwanta ba sai ya ga wannan yaron. Saboda haka wannan irin abin da ke nuna maka cewa saboda matsalar tsaro irin wannan mu a cikin gundumar Gasa na ga yamma wanda yake kusa da makotana, wanda yake ni ne ma na samu masa gurin, ba wai labari ba, ni ne na samu masa gurin, na ara musu wasu 'yan gudun hijira suka zo daga Zamfara, Sokoto, suna da yawa, da kwai yara da yawa irin wannan.
Wanda yake idan suka fita bara sai dare.
Wato kaga wannan dai mabarata ne.
Mabarata ne, ba almajirai ba.
To wancan yaro shi kuma da muka gan shi kuma yana shan taba, shi kuma a wani ɓangare shi kuma za mu iya
Shi ma wannan za mu ije shi a ɓangaren, domin ka san a cikin wato abin da ke faruwa, tarbiyya kamar yadda nake faɗi ɗazun, mutanen anguwa ne ko mutanen gari ga mata kowa ya sa hannun shi a ciki.
Yes, ba na mutum ɗaya.
Ba na mutum ɗaya ba ne. Yanzu a anguwa za ka iya cewa firamare kyauta ake yi, eh gaskiya ne. To amma wani uniform ɗin da zai ɗauka ya ɗinka ma ɗansa na firamare ɗin bai da shi.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka mawadata ya kamata idan ɗanka yana firamare kuɗin makaranta, ka duba maƙotanka. Ai da maƙota an ce gaba gida 40, baya gida 40, dama hagu haka. Wani hadisi ma ya ce 70 70. So kaga mu kalla wannan kenan. Sannan ka kalla cewa gidanka ka ci abinci wanda ya kamata, ga maƙocinka shi garin tuwo ke buƙata, tuwo ke so ya ci, bai da shi. Saboda haka da yawa fa wasu mu mun sani suna da iyaye, amma barin suke jewa, barin suke jiya, kuma in sun ci ma sun rage sai su kawo mu iyaye. Saboda ni dalilin haka wannan shugabanci da Allah ya ɗibiya min, dalilin haka shi yasa na ce maka dalilin haka na ƙara fahimta wasu abubuwa da yawa. Domin wasu abubuwan sai an kira an ce almajiri, in muka bibi abin muka je muka amsa, muka bibi abin, sai mu cin ba sai mu cin mabaraci ne. In an je an kama wasu yara sun yi abu kaza, in muka bibi mafi yawanci sai mu samu ba almajiran ba ne, mabarata ne.
To yanzu kuka kama irin malaman da sukan taro yara kawai su zo, babu cin su, babu shan su, babu suturar su, ba wani mataki kuka ɗauka da irin?
Eh, gaskiya matakin da muke ɗauka kamar shine maganar da na gaya mata a farko. In dai malami ya zo, dama da kwai tsarin tsarin ma da muke so mu ƙara dasa kwanan nan, wanda yake almajiri ma duk wani malami ma inda a gundumar gasa ne, idan ya sauka sai mun san ya sauka. Idan kuma ya sauka din sai mun sanar da mai anguwan gurin, saboda akwai lambobi a guraren masu anguwanni da sauransu. In ya sauka za a kira masu sanar da mu, kuma muna da wakilai a kowane sashi. Saboda haka sai mun je mun mashi interview, mun ji mun ba shi sharuɗin mu a rubuce ma. Idan ya ga zai iya to zai zauna.
Gwamnati tana biyan ku albashi ne?
To gaskiyar lamari gwamnati ba ta biyan mu albashi.
To
Ba ta biyan mu albashi, ba ta biyan mu albashi.
Dan dai abubuwan da kake gaba suna buƙatar a yi kuɗi.
To ai kamar yadda tarjira yi bayani. To da yawa muna buƙatuwan tallafi da yawa gurin gwamnati da gurin masu hannu da shuni. Ba don komai ba, da yawa wasu iya mai shafawa sabulu, amma irin chemical ɗin da za a siya wani gashi ya iya, amma kuma dole za ga yana gari ne saboda babu keken ɗinki. Wani an kuma kai su sun iya ɗinki, sun iya ɗinki da yawa. Wasu dan wanda suke kira ba maki da kai ma wani wanda yake gwani ne gurin takalma. Sanadin ya yaye ɗalibai da yawa wanda muke kaiwa, shi ma aran ma ɗin ne.
Masha Allah.
Sana'ar shi takalmi ne. To irin wannan suna da yawa wanda ake kaiwa a koya ma mutum takalmi da sauransu. To amma idan ya gama sai ga dan injin da za a siya na goyi takalmi da sauran wasu abubuwa babu irin wannan.
Kafin mu je ga tambayar da zan yi ma shi jira na ƙarshe, kai bari muka tambaya na ƙarshe. A yanzu a halin da muke ciki, a kuma irin zamanin da muke ciki, wane ne ya kamata ya tsaya tsayin daka akan tarbiyyar 'ya'ya? Kai da ka bi 'ya'yan ne ko a'a in suka kai wani shekaru ne kawai zaka miƙa su a je can a yi maka tarbiyyar su da karatun da za a ba su?
Eh to wato tarbiyyar kamar da na gaya maka yana hannun iyaye ne, musamman uwa. Shi yasa nake koma magana na farko, shi yasa aka ce ilimin ya mace ilimin al'umma ce. Idan ka samu uwa ta gari, tarbiyyar tun a nan ne. Saboda haka in ta samu, aka samu tarbiyya a gurin iyaye da ana samun wannan, to wani ma ba zai ɗauka ɗansa ya nesa da shi ba.
Yanzu dai alhamdulillah.
Ai a unguwansa da kai makarantar allo kusa zai kai ni kusa.
Masha Allah. A wani shekara ne ya kamata har an ya zama wajibi iyaye suna so su ɗauki ayan su kai su almajiranci a wannan irin zamani da muke ciki, ba irin na da ba? Kai a tunaninka ko kuma a hangen ku, wani daga wani shekara ne ya kamata a ɗauki ɗa a kai shi almajiranci?
To a wannan zamanin, tun da ka ce a wannan ƙarni da muke ciki ne, domin a cikin ƙarni da muke ciki shi muke.
Dole mu
To gaskiya a wannan lokacin da muke ciki karanci karanci, amma kuma wannan ba wai na nuna cewa daga lokacin za a fara ƙoƙarin a tarbiyyantar da yaro.
A ba magana tarbiyya ba, magana a jefa shi, karatun addini.
a dai jefa shi wani guri, Yawa, a jefa shi wani guri, karanci a bashi kai shekara 13, 14, 15.
Lokacin ya dan fara wayo.
Yana da wayo, eh, ƙwarai kuwa.
A ƙarshe, Treasurer, wani hanyoyi ne kake ganin in aka bi gwamnati za ta iya taimaka maka, ko kuma wani me ya kamata gwamnati ta yi domin ta ga, domin akwai tsare-tsare na gwamnati dangane da maganan tsangaya.
Tun lokacin Jonathan an aka gina wayannan abubuwan da makamantansu, sai dai kawai kowane gwamnati in ta zo tana da irin nata tsarin ne, ba sa ɗaurawa akan wancan. Amma kai yaya kake ganin gwamnati za ta iya taimakawa a samu tsaftataccen ainihin almajiranci?
To alhamdulillah, kamar yadda kai wannan tambaya, a zamanin Jonathan hakika sun ɗauko tallafa ma makarantu irin wa'annan. Saboda in ban manta ba, a gundumar Gasakur a local government ɗin Igabi, ni na san makarantu da yawa wanda yake an kai malamai na boko. Kuma sanadiyar karatun bokon nan da ake yi a makarantun allo shi zai sa gwamnati ta ji daɗin tallafa ma almajirai irin wa'annan. Saboda malamin boko ba zai zo makaranta ya ga makaranta duk datti ba. Ba zai so ya zo ya ga ɗalibai kowa yana cikin datti ba.
Masha Allah.
To ya za a yi ɗaliban nan da makarantar nan su kasance a cikin tsafta?
Wanda kuma addinin ka shi ya koyar da kai wannan.
Wanda ke Addinin ka shi ya koyar da kai wannan.
Alaramma, ku ne kuka ce wasu ya baka To alaramma, ko ba haka ba ne?
Faɗayyar. Wani jisa?
To kaga To kaga shi wannan koyarwa ne na addini, ba na boko ma ba ne.
Fahajir. Ba na boko ba ne. To kaga ashe ta wannan hanyar da a ce an ɗora an ci gaba, to insha Allahu za a samu tallafi ta ɓangaren gwamnati wanda yake ita kanta ta san hanyoyin da za ta bi ta kai mu wa'annan makarantu tallafi ba tare da wahala ba.
Masha Allah. To alhamdulillah. Masha Allah. Masu kallon mu, kun ji yadda muka tattauna da ainihin Gwani Adamu da kuma tirjiransa dangane da wannan shiri namu na Yara Amanan Allah, kuma kun ji irin gudunmuwan da suka bayar, wanda yake babu shakka gaskiya dukansu za mu iya cewa daidai gwargwado sun yi bayani dalla-dalla, sala-sala, da kuma shawarwari da suka ba da ga musamman masu kansu iyaye domin su riƙe wannan amana da Allah ya ba su. Kuma ga rahotanni da muka nuna tare muka kalle wannan rahoto da ku da kuke kallon mu a gida da kuma mu da muke nan zaure tare muka kallon wannan rahoto, kuma kun ji irin shawarwari da suka bayar wanda har suka bambanta tsakanin almajiri da mabarata. Saboda haka wayansu iyayen suka ɗauki iyayensu ne kawai su tura su duniya saboda sun haifa, amma sun kasa kula da su, sun kasa musu tarbiyya. To wannan kuma malamai sun ce su da Allah suka je lahira sai ma Allah bayani. A gwani, mun gode ƙwarai da gaske. Wannan ba fa shine ƙarshe ba, mun fara ne. Za mu iya gayyatan ku lokaci lokaci muka ga wasu abubuwa da ya kamata ku zo ku yi mana fashin baki a kai.
Na'am, insha Allah.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Insha Allah.
A madadin Maryam Umar, Salisu Umar da ke cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana sharing din videos din mu, ana commenting, a kuma madadin Child Initiative.